Fara ɗaukar hoton nama. Ba za a manta da aikinku ba, masu tsire da farfesun nama. Ga canki shi ma.
Da ganin yadda aka tsara wannan taron, musamman lokacin da na tarar da ɗan uwana Alhaji Dalha Dokta yana ƙoƙarin zayyana wa wakilin da muka zaɓa a wannan mazaɓa game da buƙatu da muke da su a wannan rukuni namu. Wanda abin sai ya burge ni ƙwarai, sai na ce ko iya nan muka tsaya an ci ribar taro, saboda irin wannan shine abin da muka rasa, kuma shine abin da 'yan wani ɓangarori na abokan zaman mu da irin wannan damar suke amfana. Idan suka zaɓi shugaba, idan ya tafi musu wakilci, kullum su ba maganar me za su samu individually suke ba, a'a, magana suke wanda muka zaɓa me zai mana abin da ya shafi community ɗinmu. To, roƙon da nake wa waɗanda suka shirya wannan taro, waɗannan koke-koke da Alhaji Dalha ya gabatar, a tabbatar an yi su a rubuce, a ɗauka a rubuce, a je abu bawan Allah nan a bashi. Bayan an bashi kuma a ringa bibiya da sunan ƙungiya, da sunan ku matasan da kuka shirya wannan abun, ku rinka bibiya ga koke-koke da muka yi wa ɗan majalisar mu, ga su a rubuce, muna bibiyarsa, muna ganin me ake ciki. Ba mu je ƙofar gidansa mu zauna, buƙata ta kaza, buƙata ta kaza, ni kadai ba. A'a, wannan abin idan muka dage ya tabbatar ya mana, mun ci riba, mun ci riba. Kuma sannan kamar da aka faɗa, ba wani maganar siyasa, magana ce ta yanzu shi ba maganar siyasa a gabansa, magana ce ta wakilcin jama'a yake yi. Saboda haka dan an je gurinsa, dan an kira shi ya yi magana, ba magana ake matsayinsa na siyasa, magana ce ta wakilin jama'a. Kuma haƙƙinmu ne mu zaunar da shi mu ce mun ce kai mana kaza, kai mana, in ba kai mu bi sawu ya aka yi ba ai kaza ba. Wannan daidai ne. Allah saka muku da alheri. Daga ƙarshe, abin da zan ƙara gaya mana, kamar yadda akwai mai magana da dokta, ban san shi ba, ya ce ba ɗan nan unguwar ba ne, dokta wane ne wanda ya magana ɗazu? Babu shakka ya faɗo ta magana wacce ni na ɗauka ni kaɗai nake fahimtar ta game da matasan da jama'a da muke da su, musamman anguwan nan. Ya ce ɗan majalisar nan da ake da shi yanzu ɗalibinsa ne sama da shekara 20 baya, amma har yanzu yana masa kallon malaminsa, har yanzu yana girmama shi, yana ba shi haƙƙin da Allah ba shi na shugabanci. To, ina taya mu murna gaba ki ɗayan Sani Mai Nage. Wallahi wallahi, ba wai ganin idanunku ba, ni na ɗauka ina ganin wai duk unguwannin haka 'yan unguwar suke ko kamar yadda 'yan Sani Mai Nage suke. Duk wanda ya ga na gaba da shi yana iya iyawa ya gane, ya san wannan gaba da shi yake, ana ba da girma. Saboda haka wani abin da ake abu ne mai kyau. Allah ƙara wuce mana gaba, Allah ƙara albarka. Allah ta'ala, duk wanda ya zo wannan gurin, yadda aka zo lafiya, Allah sa kowa ya koma gida lafiya. Allah saka muku da alkhairi. Allah, in Allah ya kaddara shekara mai zuwa da mu za a yi wannan zaman, to Allah ta'ala ba mu daure mai amfani. Idan ba ma nan, muna roƙon ku mana addu'a, Allah samar da Allah lafiya lau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya da yayanmu kuma babanmu. Allah ya saka da alkhairi da wannan kuma wannan jan hankali da aka yi. In Allah yadda za a rubuta. Kamar yadda kowa ya sani, wannan zama da ake yi a wannan wuri ya haifar da ƙarin wani zaman. Wato akwai Mai Nage Foundation, wato gidauniyar Sani Mai Nage. Wannan gidauniya ta Sani Mai Nage ana binta a hankali a hankali don a yi mata kyakkyawan foundation din. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa at-ta'anni min Allah wal ajalatu min ash-shaytan. Dan haka gaggawa daga shaidan take, amma sannu sannu shine daga Allah. Mun duba tarihin Sani Mai Nage, mun ga an yi ƙungiyoyi kala-kala na ci gaban Sani Mai Nage. Tun daga kan lokacin da mai magana yanzu ya bari, irin abubuwan da suka yi, aka zo kan su Alhaji Abdullahi Sarki da su Alhaji Gambo Fulana.